A safiyar jiya Laraba 30 ga watan Satumban shekara ta 2020, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Mahamadou Issoufou ya samu ziyartar shugaban ƙasar Guinea Bissau Umaru Sissoco Embalo domin ƙarfafa yarjejeniyar hulɗar dangantaka a tsakanin ƙasashen biyu. Wannan na zuwa ne bayan sabkar shugaban ƙasar ta Guinea Bissau tare da manya-manyan jami'an tsaronsa da ke take masa baya. Sun samu isowa ne a hilin tashin sabkar jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Diori Hamani da ke Yamai, babban birnin ƙasar ta Nijar. Inda shugaban ƙasar ta Nijar Mahamadou Issoufou ya isa a gurin domin tarban baƙin. Daga bisani an saki sautin taken ƙasashen biyu da suka hada da ƙasar Nijar da kuma ƙasar Guinea Bissau. Bayan taken, mai masaukin baƙi shugaban ECOWAS Mahamadou Issoufou, inda ya ci gaba da gaisawa da Umaru Sissoco Embalo da kuma sauran jami'an tsaronsa. Ita dai wannan ziyarar ta ƙulla yarjejeniyar hulɗar dangantaka da ke tsakanin Nijar da Guinea Bissau, wanda hakan ke nuna cewa makasudin wannan ziyarar an tattauna ne akan abin da ya shafi inganta harkar tsaro domin kwanciyar hankali da lumana su tabbata a cikin sauran jihohin ƙasar ta Nijar da ƙasar ta Guinea Bissau, da kuma mutunta harkokin siyasa tare da inganta diplomasiya domin cin riba tsakanin ƙasashen biyu. Sun ƙara da cewa za a ƙara ƙarfafa waɗansu fannoni daban-daban, musamman ma wajen inganta harkar karatun boko da kuma dafawa wajen sana'ar farautar kamun kifi, tare da inganta fannin kiwon lafiya da kuma ƙarfafa harkar zirga-zirga. Sun kuma ce ƙasashen biyu za su saka ido sosai domin hana safarar miyagun makamai da ke shigowa tsakanin iyakokinsu, wanda hakan ke nuna cewa ƙasashen biyu suna nasu iya ƙoƙarin na ganin sun daƙile miyagun hare-haren ta'addanci da ya zama ruwan dare gangama duniya. Abdulrashid Haruna, sashen Hausa na Voice of Arewa VOA, daga Tasawa a jamhuriyar Nijar.